A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah cikin ikonsa ya ba mu iko a yau muna cikin gwamnatin jihar Katsina. Ba don komai muke kara mu gode ma Allah sai don dama ce da muka samu a wannan lokaci domin mu zo mu inganta abubuwan da za su mutane suke amfani da su, musamman ta farko ɗin rayuwarsu. Idan aka samu shugabanni waɗanda ba su da tausayi ga marasa ƙarfi da na ƙasa gare su, za ka ga cewa al'umma suna shiga cikin wani mawuyacin yanayi. Shi yasa ake so a samu mutanen kirki da za su riƙa haƙuri duk da an san wahalhalun da suke ciki a hudodin harkokin siyasa, amma ana so a daure, domin in kana ganin cewa wani baya yana yi ba daidai ba, ba wai ka koma gefe guda ba kana gulmashi ko kana zagin shi. A yi ƙoƙari ka shiga ta wannan layi, kaga cewa wannan ɓanna ko rashin yin daidai da kake tunani a wajenka, ka zo ka kawo gyara a ciki. A bari in ƙara gaya ma masu sauraron mu yanzu, masu kallon mu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce, "Allah ka tausasa ma wanda ke tausasan na ƙasa gare shi," kuma ya ce, "Allah ka tsananta ma wanda ya tsananta ma na ƙasa gare shi." Wannan addu'a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi roƙo ga Allah subhanahu wata'ala, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine khairu khalqillah, shine mafificin halitta. So saboda haka wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ga waɗanda suka samu dama shugabanni, ni ina ƙoƙarin cewa Allah ka samu a cikinsu, kuma za mu yi koyi ga wannan tarbiyya da koyo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna na cewa ka tausasa mana ƙasa gare ka, kada ka tsananta mana ƙasa gare ka. To alal hakika mun zo ofis ɗin nan, tun kamin in shigo na sani ya Allah waɗanda suke bisa kujerun a lokacin sun sani koko ba su sani ba, koko akwai wani abu, a Allahu alam. Ba zan iya ce Allah shine mafi sani, kuma muna roƙon Allah, Allah ya sa mu kasance a kan tafarki madaidaiciya. To na farko dai na yi ƙoƙari a wannan ofis da na samu kaina in ga cewa tun da ma'aikata ce ta harkokin kuɗi wanda suke da haƙƙin a treasury, wato kamar asusu na jihar Katsina, sa'annan kuma suke da haƙƙi na biyan ma'aikata, saboda in kuɗin suna ministry ɗin, daga nan suke da damar da za su tabbatar da cewa an biya ma'aikaci haƙƙin shi, sannan kuma su tabbatar da cewa a duk ɗan kwangila waɗanda aka ba kwangila, to ba sai wai ya zo ya ga kwamishina ba a ofis ɗin shi, ko sai ya je ya bi ta wata hanya wadda zai zo wai a ce sai an yi maka wani abu. A'a, ba wai sai na ga mutum ba. A zaman nan da nake, ko a jiya da na dawo daga Abuja, ban bar ofis ba sai bayan isha'i. Duk takardun da na gani, ya Allah, ban ma so in san cewa wai waye dan kwangila, waye wannan. A'a, matukar na diba takardun da na ga cewa eh, duk abubuwan da ya dace kayi kayi, to abin nan ya dawo cewa haƙƙinka ne. Wannan haƙƙi naka ni ya zama man nauyi a kaina in tabbatar da cewa wannan haƙƙin naka ya zo wajenka. To ba sai mutum ya zo ofis ina ba neman wani payments ko wani abun ga, matukar dai ya yi abin shi akan daidai, ya tura aka turo mani, to da ya zo ba taɓa barin takarda ta kwana ofis ina ba, sai dai in ba ni gari zan yi treating ɗinta ta wuce. Sa'annan kuma muna da nauyi a wannan ma'aikata na yadda za mu ba ita gwamnatin jiha shawarwari ta yadda za ta ƙara a faɗaɗa hanyoyin da za su kuɗin shiga za su ƙaro mata. Ya kamar misali zan baka Board of Internal Revenue, ma'aikata wadda ita ce take ansa kuɗin haraji da duk ansu kuɗaɗe na shiga cikin gida. To ita kaɗai ce ma'aikata wadda take babba a ƙarƙashin wannan ma'aikata tawa, Ministry of Finance. So muna aiki tare da su mu tabbatar da cewa kuɗaɗen nan da ake ansowa na haraji daga hannun mutane, mun nuna ma al'ummar jihar Katsina sun cewa wannan kuɗaɗen Ba wai na ma'aikatar ba ce ba, ba ta wani ba, a'a, kuɗi ne na duka al'ummar jihar Katsina. Kuma akwai nauyi a kan mu tabbatar da cewa kuɗin nan da aka mun adana su, kuma inda hali ma mun sa su ta inda za su ƙara nemo waɗansu. Kamar misali, in bankuna ne, asusun da ake ajewa ya kasance asusu ne wanda su nan banki suna ƙara masu wani abu, saboda kuɗi ne ake ajiye masu. Duk kuɗin da ka kai banki, su ma bankunan suna amfani da su su ba wancan ya zo neman, ya samu ta sana'a, yana neman kuɗi da za a ara mashi je sana'a. Daga kuɗaɗen da al'umma suke ajiye a banki suke ɗauka su je su ba wancan. Idan kuma ya sana'a ya samu riba, daga cikin ribar da ya samu yake ba ita kuma banki riba ta. Daga cikin kuma ribar da banki ta samu shine za ta ɗauka. Idan kuɗin da ka aje, in ka san harkokin hada-hada kuɗi, in kuɗi ne na al'umma, kada ka aje su a cikin kurun account wanda zai kasance kuɗi ne kurun ka aje su ba su da nemo waɗansu. Ka tabbatar da cewa ka riƙe wannan bilhaƙi da gaskiya da adalci, ka aje su kuɗin nan inda su ma za duk wata za ka ga ana ɗora masu wani abu. Kada mutum ya ɗauka cewa wai kamar kuɗin ruwa ne, kuɗin gwamnati ce, ba wai a ɗan adam ba ne ba, kamar wanda zaka je ka ce a baka bashi, inda yake zama ruwa ka ba mutum bashi ya je sana'a, ya kasance ko ya faɗi bai samu riba ba, a ce mashi wai dole sai ya zo ya biya waɗannan kuɗaɗen. Kaga an tsananta abin. Shi yasa ma aka yi bankunan nan na Musulunci. Idan an samu asara sai a raba asare, in an samu riba kuma sai a raba ribai. Shi kuma wanda ya anshi aron kuɗin ne ya tabbatar da cewa ya yi gaskiya. In miliyan 1 ya ansa, in ya samu riba miliyan 1, ce miliyan 1 ce ya samu. In ya samu riba 100,000, ya ce riba 100,000 ya samu. Daga ciki za a raba tsakanin shi da banki da kuma masu dukiya. To wannan ne muka ga cewa ya kamata. Kuma na koyi wannan abin ne tun zamana a Habib Bank a Kaduna, a lokacin Jama'atar Nasarar Islam. Akwai kuɗin da aka taɓa basu na gyaran ofis ɗinsu. A wani babban mutum ne, ba zan faɗi sunan shi ba, a ƙasar nan, ya ba da miliyan 140 a cikin fixed deposit aka aje su, wanda duk wata ana zuwa ana samun riba a ciki, kuma daga cikin riba suke biyan ma'aikatansu da gyaran ofis. Ban manta Malam Abubakar Gumi, Allah ji kanshi, yake cewa kada ku aje kuɗin nan haka nan, ku sa su inda su ma za su jawo waɗansu, domin a rage matsalolin da muke fuskanta a wannan a ƙungiyoyi namu na addinin Musulunci. To wannan ne muke a kai. Na ce masu kansu ma hukumar Board of Internal Revenue ta nan jihar Katsina, duk kuɗaɗen za mu riƙa yi, za a riƙa nemowa, za a ajiye su account ɗin da waɗansu kuɗin za su riƙa ƙaruwa, waɗanda za su rage waɗansu, ko da kuɗin mai ne na motocin da suke hita wajen nemo kuɗaɗen nan, ko kuma wa'ansu ɗan allowances haka. Kaga ba sai an shiga cikin waɗannan kuɗin da harajin da aka yi ba, amma kuɗin harajin da aka tara su za su nemo abin da zai zo ya kauda maka wannan ɗan expenses ɗin da kake hange a nan gurin. So wannan kenan. Muna so mu tabbatar da cewa mun inganta wannan hukuma, agency ta Board of Internal Revenue, kuma daga kuɗaɗen da muka iske suna generating, muna so in Allah ya so yadda nan da wata 6 za ku ga bambanci. Ba zan gaya muku adadin ba, percentage in a yanzu to, amma in Allah ya so da bayan wata 3 in muka sake haɗuwa da ku, zan iya gaya muku lokacin na riga na fahimta da tsarin yadda yake sosai, sannan ina iya kiyasin cewa to cikin wata 6 ga adadin da muke tsammanin za mu iya kaiwa daga wannan mataki da muka samu.
Mai girma kwamishina, kamar yadda ka bayyana, ita wannan ma'aikata haƙƙi ne ta biya ma'aikatan wannan jiha albashi. Ko akwai wani tsari da ka taho da shi wanda su ma'aikata za su amfana, musamman wajen yanayin biyan kuɗin albashin haka?
Eh, kamar tsarin da na farko, abinda na fara da na zo na yi meeting da manajojin bankuna duka na jihar Katsina. Na nuna masu cewa lalle lalle mun samu kanmu a matsayi na riƙon amana da riƙon da gaskiya. Dole sai mun tsaya mun jajirce akan wannan mataki, kuma idan na bada umarni ina son dandanan a yi shi, ban son ɓata lokaci. Na biyu kuma, na kirawo daraktoci na finance and administration, na hada-hada kuɗi na duka wa'annan ma'aikatu na jihar Katsina da hukumomi, wato ministries, department and agencies. Mun yi meeting saboda dukansu DFS ɗin nan, Director of Finance and Admin ɗin nan, dukan su staffs ne na Ministry of Finance, amma za a tura su kowace, kamar Ministry of Health, Ministry for Local Government Chieftaincy, Ministry of Works da sauransu da kuma sauran agencies ɗin nan. Na ce ma su daraktocin kuɗaɗen nan na wa'annan hukumomin cewa in Allah ya so ya yarda, ba za mu so 25 ba, za mu tsaye da 25 ga kowane wannan watan, kowane wata, rana 25 ga kowane wata ya zama to ita ce ranar biyan albashi. Amma akwai abin da ko Central Bank of Nigeria za ka je in sun ci, akwai asymmetric corridor da ake cewa plus or minus. That is, abin da nake nufi da plus or minus, na ci kwana 2 gaba ko kwana 2 baya. 25 in ka ɗauke ta, kwana 2 baya 23, kwana 2 gaba 27. To ina nufin 25 ɗin nan ita ce kamar a tsani, amma 23 shine ranar farko da ma'aikata su har tsammanin za su iya ganin alert ɗinsu. Kuma Allah cikin ikonsa, a wannan watan 23 ga wata, mutane shekaran jiya da dare kowa ya samu alert ɗin shi. Ma'aikatan jihar Katsina, ina zuwa ga na ƙananan hukumomi, na jihar Katsina kowa ya gani. To amma a yau 25 ita ce ranar da ni na sami a tsani na cewa kada a wuce 25. To idan kuma an samu tsaiko 25 ɗin, to kada ya wuce 27, a ƙara kwana 2 gaba. Misali zan ce maka, idan 25 ga wata ta faɗo ranar Asabar, to ta yiwu mutum ya ga albashi ko 24 ko kuma sai 26 ko 27, saboda Asabar da Lahadi in ta gita akwai weekends. To dole in ka sa wannan. Amma idan cikin working days ne, kamar 25 ta faɗa ranar Laraba, to in Allah yadda ko Litinin 23 ko Laraba 25 ko kuma 27 ga wata, ba zai wuce tsakanin 23 da Litinin da 27 zuwa da Juma'a. In dai ta kasance a wannan wata aka samu wannan kwanakin haka, to cikin wannan satin za a yi. Amma idan ya kasance cikin satin 25, kamar yau ta faɗo ranar Juma'a, to mutane kada tsammanin cewa lalle yau ne ranar ƙarshe. Ta yiwu sai su bari, tunda 27 ranar Lahadi ne, to sai ranar Litinin suna iya ganin albashinsu in Allah yadda. Wannan mun samu nasara a ma'aikatan, dukkan ma'aikatan jihar Katsina. Allah cikin ikonsa kowa dai gwargwadon hali ya samu albashin shi a 23 ga wata shekaran jiya da dare. Sannan ma'aikatan local government kuma, in Allah ya soya da yau kamin dare za su samu kudadensu. Sa'an nan su kuma malaman primary a LEA, ina dan ba su haƙuri kaɗan saboda wata ne na farko. Su yi haƙuri, in Allah ya soya da Litinin 28 ga wata ko kuma Talata, duk wanda bai ga albashin shi ba ranar Talata, to muna so dan Allah da Annabi ya yi magana, sannan sai mu shiga magani. Amma in Allah ya so da ina sa ranar su ma daga yau zuwa Litinin ko Talata ƙarshe za su samu. Amma wannan ma dan dai wata na farko ne. Abinda na yi niyya kuma na ɗauki ƙudurin yi, in Allah ya so da zan mai da albashin jihar Katsina da na ƙananan hukumomi da kuma na su malaman makaranta LEA a rana ɗaya za a riƙa biyan su albashi da na fansho, hada na 'yan pension, insha Allah.
Yanayin tantance ma'aikata da ake yi bai shafi biyan albashi ba?
Yanayin tantance bai shahe su ba, amma waɗanda suka samu tafiya, kamar wanda suka je aikin Saudi Arabia, waɗanda kuma suka yi tafiya ko wani guri ba su zo suka yi verification exercise ba, sunayensu sun fita. To an bani adadin su mutum 336 na ƙananan hukumomi da aka hada da ko na SUBEB ne suka zama ko 500 da wani abu. To su ma wannan kuma mun ci ƙarfin abin, mun gyara ma wajen mutum 300. Ina jin 'yan kaɗan ne suka rage, amma wannan kuma kowane mun umarci kowane ya je daga ƙaramar hukumar shi, za ciyaman zai rubuto da an turo, ana kawowa ake gyara masu. Sun san wannan insha.
Tun daga gwamnatin da ta gabata akwai magana ta cewa an sa haraji, duk dan jiha zai biya haraji ga gwamnati domin da su ne ake yin aikace-aikace na bunƙasa ƙasa, na ci gaban al'umma. An taho ana magana har majalisa ta, amma ban sani ba kawowa yanzu ko ce matsaya aka cimmawa dangane da magana haraji da aka tunanin al'umma su riƙa biya.
To, a maganar biyan haraji, wannan haƙƙi ne da ya rataya akan kowane ɗan adam mazauna a wannan ƙasar. Amma akwai hanyoyin da aka sa wajen an sa harajin. Shi haraji ana biyan shi ne idan ko kana sana'a ko kana aiki ko makamancin haka. Amma wanda yake zaune a gida, bai da abin yi, bai da abincin da wannan fakiri haka da sauransu, nauyi bai hau kan shi ba. Akwai waɗanda in ka buɗe shago kana sai da siminti ko kana sai da shinkafa, to ana so daga cikin ribar da kake yi, to ana so ka riƙa ba gwamnati ita wani abu daga ciki. Daga ciki ne waɗannan kuɗaɗen. Mutane sani cewa duk kuɗin da mutum ya biya na haraji, waɗannan kuɗin ana tsammanin za a yi adalci a riƙe su bilhaƙi da gaskiya da amana. Shi yasa ake so a samu shugabanni masu riƙon amana, saboda waɗannan kuɗin su ne ake zuwa a gyara maka kwalta, a sai magani a kai asibiti, a gyara makarantu, a biya malaman makaranta, a biya ma'aikatan gwamnati, sa'annan kuma da kuɗin ruwan sha. Yanzu water board in ka je, alif da ake saye a je a kai a water board, duk gwamnati ke saye. Gwamnati ba ta da hanyar kuɗin shiga da suka wuce wannan haraji. Matuƙar mutane suka daure suna biyan harajinsu, kuma Allah ya taimake su da shugabanni masu riƙon amana da gaskiya, to in Allah ya soya da za ka ga mutane ƙasar nan ta ci gaba, ta zauna lafiya. Allah subhanahu wataala ce baya canza ma al'umma matuƙar har sai sun canza ma kawunansu. So saboda haka idan ka ga wani ana waiwai haka, to ta yiwu mutane ke ba su yi abin da ya dace ba. Amma matuƙar su in ba su juya ma kansu ba, ka san kana da halin nan na biyan haraji, kuma ka san harajin nan ya rataye kanka, ka ɗauka ka je ka bada, in Allah ya soya da zaka kuɗin nan sun dawo ta hanyar da za a yi maka aiki. Yanzu ko wuta, kun ga interview da muke yi, babu wuta a ofis ɗin nan, amma na haƙura saboda ban so a je a kashe kuɗi, ban ci a je a so kuɗin diesel ba da sauransu. Na tsaya cikin zafi saboda ni abin da na ɗauka cewa ƙara ni in ji mai talakan jihar Katsina yake ji, ba wai ni in zauna cikin AC ba waye yana can, kuma kila kuɗin da za a fidda a je a so diesel ɗin nan kila ya rage wa ansi expenses. To matuƙa aka samu shugabanni masu riƙon amana da gaskiya, to waɗannan kuɗaɗen aka maido su ta hanyar asibiti. Dukkan mun da ku kila mun yi lokacin da muna yara, in mutum na zazzaɓi sai dai kawai innaka ta ce maka je ka gaya ma babanku za a kai ka asibiti. Iyaka in yayi ƙoƙari ya ce me ke damun ka, yanzu in ka je likita zai diba ka kyauta, magani komi za a ɗauka, har madara ake badawa. Amma yanzu za ka ga ka zo asibiti ba malamin asibiti, misali zan baka, ko ba magani, ko a ce sai ka biya kuɗi. To waɗannan kuɗaɗen magungunan da ake saye daga cikin kuɗaɗen cikin harajin nan, a yau sati na uku a ofis ɗin nan ka faɗi cewa an sa haraji. Dama haraji ba wai sabuwar gwamnati ta kawo shi ba ko kuma tsohuwar gwamnati, dama yana nan a rubuce a kundin tsarin mulki na ƙasa, kowa ga abin da ya rataya ya riƙa biya. So saboda haka kila kawai sun dai tado za a faɗakar ga waɗanda ba su samu halin biya ba. Ana roƙon su da Allah, ana kira gare su su san cewa yanzu akwai shugabanni masu tsoron Allah, masu adalci, masu so su kawo ma mutane ci gaba. In Allah ya so yadda, ni dai da shi da nake ƙalƙashi a aiki ƙalƙashi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, na fahimce shi, na san niyyar shi, kuma ya gaya mutanen jihar Katsina tun farko cewa Allah in ya san baya iyaka da ya bashi, kuma ya ɗauki alƙawalin riƙe amanar mutanen jihar Katsina, kuma ya fara tabbatar ma mutanen jihar Katsina daga cikin irin mutanen da ya ɗauko domin su tashi aiki. Babu wani wanda zai bugi gaba ya ce wai shi ya kai wani wajen mai girma gwamna. Kuma shi kan shi mai girma gwamna duk ɗaya yana cewa in ya baka abu ya ce Allah ne ya baka, ba ni ma da na baka ba. Inda Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya ce wa ja'alna li kulli shay'in sababa, ya ce na sa sanadiyya ga kowane abu. Duk abun da zai same ka zai same ka, sai dai ya zamo kila ta hanyar Aliyu zaka same shi, ko ta hanyar Ibrahim zaka same shi, ko ta hanyar Malam Hassan. To amma Allah ya rubuto maka. Amma kiran da nake ko tabbacin da nake wa mutanen jihar Katsina, Allah ya ba mu dama a yau mu ne a wannan kujera, kuma na yi alƙawalin kamar yadda shi mai girma gwamna ya yi, na bi sahun shi na riƙe amanar mutanen jihar Katsina da riƙe amanar Dukiyar mutanen jihar Katsina, na tabbatar da cewa kuɗaɗen nan za mu sa idanu mu tabbatar da cewa sun dawo maku inda ko sun dawo mu baki ɗaya inda za ya mamu amfani da inganta rayuwarmu, insha Allah.
To, ranke da duka dai dangane da su tattara kuɗaɗen shiga ɗin, na sani cewa ita wannan hukuma da take ansa haraji, akwai lokacin da ta ziyarci manya-manyan kamfanoni na da ke nan cikin garin Katsina, ko in ce jihar Katsina. Akwai hukumar ba da hasken wutar lantarki da wasu bankuna waɗanda a jadawali sun ɗauki tsawon lokaci ba su biya haraji ba, kuma harajin ma ya yi yawa haka. Sun je da ne ko dai su biya ko kuma a doka ta hau kansu kamar yadda ya kamata. Na sani cewa a lokacin ma'aikata ka ta sa baki akan al'amarin. Wace matsaya aka cimma?
To, na farko dai bari in tuna wannan magana da ce muku, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. Shine abin da nake faɗi, ya ce lallai sai da ya ce inna Allah, lallai Allah baya juya ma al'umma har sai sun juya ma kawunan su. To, wannan shine tunatarwa da nake mutanen jihar Katsina. Ta dawo man na tuna. Na biyu kuma, maganar wannan investigations ko kuma default da ake samu na biyan haraji da wa'ansu manyan kamfanoni da kuma an su hukumomi na ba da wutar lantarki. Alal hakika, ko da yake dai bana nan aka yi abin gannan, amma ni kaina ina suna da matuƙar goyon bayana na cewa duk kamfanin da yake aiki a cikin jihar Katsina, to idan akwai harajin da ya rataye gare shi, ya zo biya harajin. Kuma duk takardar da ta zo a tebur ina, in na mun bincika mun gani cewa akwai under payments, ba za mu ƙasa a gwiwa ba. Haƙƙi ne na mutanen jihar Katsina. Ba mu buƙatar komai daga kamfanin nan illa kamfanin nan cikin sauƙi ya je kurin ga kuɗaɗen da suka rataye kan shi, je ya biya. In yana da shakku, ya kira consultants wanda suka kware a kan hudodin haraji su yi mashi bincike, su turo mamu. Muwa muna da expert namu, consultants mu, Chartered Institute of Taxation a practitioners mu, su diba wanda ke da gaskiya. In shi ke da gaskiya, za mu tsaya akan magana akan amount ɗin da ya sa. In kuma mu ke da gaskiya, to akwai a kotuttuka da aka sama na ita gwamnatin tarayya gaba ɗaya ta naɗa na wajen an so wannan kuɗin haraji ga waɗanda suka yi turjiya. Saboda haka duk kamfanonin da suke operating a cikin faɗin jihar Katsina, ina ƙara kira a gare su cewa yanzu akwai kyakkyawan shugabanci, kuma ina kira gare su da Allah su hanzarta biyan abubuwan da suka rataye kansu, domin matuƙar abin ya zo wajenmu, ba za mu ƙasa a gwiwa ba. Duk inda haƙƙin mutanen jihar Katsina ke, za mu bi sai mun an so shi, mu maido shi, kuma za mu sa idanu mu tabbatar da kuɗin nan sun koma inda za su yi aiki na raya inganta rayuwar al'umma, musamman talakawan jihar Katsina.
Sai a yi bankwana.
To, daga ƙarshe ina ƙara kira ga 'yan uwana mutanen jihar Katsina, da a madadina da madadin mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda yayana, da kuma madadin executive council gaba ɗaya na a jihar Katsina a wannan lokaci, da kuma abokanan aikina na wannan ma'aikata ta kuɗi, ina ƙara tabbatar masu da cewa muna da kyakkyawan zuciya, kuma muna tawassali da abin da ke zukatanmu. Ya Allah, Allah kai ne kake sanin abin da ke a zukatan mutane. Innahu alimun bi zati sudur. Lalle kai ne ke sanin abin da ke cikin zukatanmu, kuma innaka ala kulli shay'in qadir, kai ke da iko akan komai. Ya Allah, muna tawassali ga kyakkyawan zuka abin kudurorinmu na abin da ke zukatanmu. Allah, in mun ɓoye ba za mu iya ɓoye maka ba, ka sani. Allah, ina tawassali ga kyakkyawan zuciyar nan tawa da ta sauran abokan aikinmu. Allah, ka ba mu ikon sauke nauyin da kyakkyawan kudurin da muke da shi a jihar Katsina. Kuma ya Allah, muna roƙonka, Allah, ka sa ma wa'anda muke shugabancin su ma haƙurin yi mamu biyayya. Allah, ka ba su ikon sauke nauyin da su ma rataye a kansu domin ba da goyon baya ga gwamnatin nan, domin ta samu aiwatar da kyakkyawan ayyukan alheri da take so ta yi mutanen jihar Katsina. In Allah ya so ya yarda, kamin nan da shekara 2 Za ku ga kyakkyawan canji. Daga ƙarshe kuma ina tabbatar muku da cewa a matsayina na kwamishinan kuɗi a jihar Katsina, in tabbatar muku cewa jihar Katsina tana cikin kyakkyawan yanayi na al'amuran kuɗi. Saɓanin abubuwan da ake ta faɗi na ƙarya da sauransu, ba daidai ba ne ba. Mun samu mun saita ta akan tafarki na kyau, kuma in Allah ya soya da muna da gwargwadon hali da abin da muke tsammani zai shigo mu da tsare-tsaren da muka yi yadda za mu gudanar da ayyukan da suka rataye a kawunan mu a matsayinmu na gwamnati ba tare da mun sha wani wahala ba, ta hanyar nemo a biyan duk wanda haƙƙin shi rataya a wannan jihar Katsina. Wato abin da nake so in ce muku dai cewa in Allah ya sa da jihar Katsina za ta koma tafarkin da tana da wadatattun kuɗin da za ta yi duk ayyukan da ya rataya a kanta ba tare da ta je wajen wani banki ba ko ta bi ta wani hanya domin ta zo ko kuma an danne ma wani haƙƙin shi. Allah Ubangiji, muna roƙonka, Allah ka iya mamu inda ba mu iyawa, Allah ka ba mu ikon sauke nauyin da ya rataya a gare mu, Allah ka sa mu gama aikin nan lafiya, kuma Allah ka sa mu rabu da duniyar lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da jihar Katsina lafiya, Allah ka zaunar da Najeriya baki ɗaya lafiya, Allah ka ɗaukaka jihar mu, Allah ka sa ta kasance ta fice tafi kowace jiha a faɗin Najeriya, a ce jihar Katsina ake faɗi. Jihar Katsina ta koma kamar yadda Malam Umar Musa Yar'adua ya ɗora ta a 1999 aka taho. Allah ka ba mu ikon yin fiye da ma yanda ake tsammani, saboda in yau Malam Umar Musa Yar'adua ya dawo, zai so a samu shugabanni wanda za su fiye da abin da ya yi, saboda shi gurin shi kenan a tabbatar da cewa jihar Katsina ta yi fice. Ban mantawa, mun taɓa farko yana shugaban ƙasa, zuwan shi na farko ina PA na gwamna Shema, abin da ya tara mu ya gaya mu, ya ce mu sani cewa duk Najeriya mu take kallo. Ya ce ku sani duk Najeriya ku suke kallo. Kuma akwai gwamnonin da na sani suke zuwa nan Katsina, kamin su aiwatar cewa suke wallahi sai sun leko sun ga me jihar Katsina ta yi sannan su aiwatar. Na san su, ba zan ambaci sunayensu ba. Saboda haka muna ma mutanen jihar Katsina albashi. In Allah yadda jihar Katsina ta koma ta wannan farkin ko ma tafi haka, saboda ga Allah muke nema, ba da mun yi wani ba. Allah shi ke da hikima, Allah shi ke da basira, Allah shi ke da arziki, Allah shi ke da ƙarfin yi. Allah kuma muna da kyakkyawan zato Allah zai ba mu ikon wannan kyautata alheri ɗin. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.